Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 24, 23 da 49, muna karatun littafin Tirmidhi Imami At-Tirmidhi rahimahullah. Muna cikin kitabul hajji an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An tashi babi na 69 bai da ayyukan aikin haji, manasik hajji. Babu ma ja'a fi taqlid al-hadi lil muqim. Babin da ya zo dangane da bayani akan idan mutum zai je aikin haji, idan zai yi kirani ko zai yi tamattu'i, mun san cewa zai yi hadaya saboda ya yi aikin haji da umara a shekara ɗaya a lokaci guda, ko dai tamattu'i ko kirani. Amma wanda ya ifradi babu yanka a kansa, ba hadaya a kansa. Wannan hadayar muka yi bayani cewa ɗayan biyu ne, ko ka taho da ita daga garinku, daga ƙauyenku, ko sai ka je Maka za ka saya. Idan za ka taho da ita daga garinku, idan ma ƙananan dabbobi ne ko badana ce raƙuma za ka yanka, to ana so ka yi mata rataye, ma'ana a samu wani tsohon takalmi a rataya mata, sannan a yi mata ishar, wato alama da lamba da ke nuna cewa wannan na Allah ne. Mun yi bayani a kai a karatuttukan baya da ke nuna halaccin yin haka, har ma akan zana da wuta har jini ya fita don tabbatar da bai goge ba, ko malamai suka tabbatar hakan sunna ne. Idan mutum zai aiko da abin yankan nasa su yi gaba, ya riga ya yi ratayen, ya yi komai, to baya nuna hakan ya shiga cikin harami. Zai ci gaba da harkokinsa, babu abin da aka haramta mishi har sai ya zo miƙati ya ɗauniya ya sa kayan harami. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya turo hadayarsa ta yi gaba, ya ci gaba da zama a Madina, ya ci gaba da askinsa, sa turare, sa kayansa na gida, duk ba a hana shi ba, har sai da ya zo Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina, ya ɗauniya. Sannan za a ce duk abin da ya haramta ga mai harami to ya haramta a gare shi. Na fata mun gani. To shine nan al-Imam Tirmidhi ya ce abin da ya zo game da taqalidul hadi, wannan rataya da za a yi wa hadaya lil muqimi, ga mazaunin gida, wato mutumin da bai yi gaba ba, dabba ce ta yi gaba, to me ya matsayin shi? Zai haramta a gare shi ne wani abun ko kuwa? حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة. قتيبة بن سعيد الماجري إمام مالك ya riwaya daga Lais ibn Sa'ad, Lais ya daga Abdurrahman ibn al-Qasim, shi ma dai malamin Maliku ne. Abdurrahman jikan ko tattaɓa kunnen Sayyidina Abubakar, dan gidan Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar. Al-Qasim ya karbo daga babansa Al-Qasim ibn Muhammad, shi kuma an Aisha, daga sai da Aisha, annaha qalat, Aisha tace fataltu qala'ida hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni na tifka, ni na daura wannan ratayen da ake rataya wa hadayar manzo Allah, duk ni na tattafka su, wato ni ne na shirya wannan igiyoyin. Wa wata ruwaya ta ce thumma qallattuha, kamar yadda ya zo cikin Bukhari. Ni na rataya, ko mai ruwa ya ce au qallada, ko kuma Annabi da kansa ne ya je rataya bayan ni na riga na gama kukkulla su.
Ko dai ita ta sa ko shi ya sa. Thumma lam yuhrim, thumma lam yuhrim, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗau haramun ba, ko kuma bai haramta wa kansa komai ba. Walam yatruk shay'an, bai daina komai ba, bai bar komai ba, min athiyabi, na tufafi da yake sawa. Yana buƙatar zai sa kayansa kowane iri, wando wani iri, riga duk zai sa, bai ce ai haramun ba ne. Shine walam yuhrim walam yatruk shay'an min athiyab, wanda an riga an san duk wanda ya shiga harami ba zai yi waɗannan abubuwa ba, ba zai sa kaya ɗinkakke ba, sai dai iya zanin nan da mayafi, al'izaru wal rida. Sannan daidai da andawiya ma ba zai sa ba, ko singlet ba zai sa ba, ba zai sa turare ba, ba zai yanke farce ba, ba zai yi aski ba. Duk waɗannan abubuwan haramta mishi. To don kasantuwar ya yi wancan kawai ya aika da hadaya, bai daina waɗannan abubuwa ba. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahih, wal amalu ala hadha, haka aiki ya tabbata akan haka, inda ba da ahli ilm, a gurin wasu malamai. Qalu, suka ce, idan qallada rajul hadiya, in dai mutum yayi wa hadaya sarataye, yuridul hajja, yana da niyyar aikin hajji, lam yahrum alaihi shay'un min athiyab,
Wani abu na tufafi bai fa haramta a gare shi ba, wa da turare, hatta
sai ya je ya ɗau harami a miƙati.
Wa qala ba
Amma wasu suka ce, idan qallada rajul hadiyahu, ai in dai mutum yayi rataye wa hadayarsa, wa kad wajaba alaihi ma wajaba alal muhrimi, lalle ya wajaba a gare shi abin da ya wajaba akan mai harami. So wannan magana ba ta da ƙarfi, tun daga annabi yayi kuma bai haramta kansa komai ba. Babu ma ja fi taqlidil ghanam, babun da ya zo cewa ƙananan dabbobi ma a iya musu ratayen, ba sai lalle raƙuma ba. Wato alama cewa duk wanda ya gansu na harami ne, na hadaya ne, na ɗakin Allah ne. Kenan har awaki da tumaki za a iya musu wannan takalidi a rataya musu. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة.
Qalat kuntu aftilu qala'id
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ni nake kukkulla wannan rataye na hadiyar manzon Allah, in ji Aisha.
Duk ni na yi baki ghanaman, na ƙananan dabbobi, thumma yuhrim.
Sannan ba zai harami ba har sai lokacin yayi.
Wal amalu ana
Aiki da wannan inda ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi a gurin wasu malamai tun daga sahabbai wa ghairihim da wasansu, ya rauna suna ga
min taqlid al-ghanam, yi wa ƙananan
dabbobi rataye. Babu ma ja'a idza
ta samu matsala.
Kama a ce mota ta lalace.
To in ta samu matsala ko ta kasa, dole sai yanka ko wani abu, ya za a yi? Idan ce atiba, wato ta kamu da matsalar da ba kama a ce ta
Zai taɓa yiwa a tafi da kasa, ta kamu da rashin lafiya, ba za ta ci gaba da tafiya ba, ta samu matsala, to ya za a yi? Ma yusma'u bihi. قال حدثنا هارون بن إسحاق الحمداني.
Budun Rasulullah Najiya.
Al-Khuzai shine ma'abocin kora ko riƙe hadiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, budin, wato budin raƙuman yanka. Qala, wannan sahabi ya ce, qultu ya Rasulullah, ya ce
Kaifa asna, ya zan
bima atiba min al-budun, cikin wani to da su kasawa ya.
raƙuma mu
Qala in harha, ya ce sai ka soke ta kai.
Thumma ghamis na'alaha fi damiha.
Wannan ta
Bainan nas, sai ka
ne ka bar wa mutane Wa baina haka, rabu da ita tsakanin mutane, ya kuluna ha, mutanen garin su ci, fa ya kuluna ha, wato sai a yanka
A nan inda aka yanka ta, mutanen ƙauye su ba su.
mutane Na fata an gane. Kai kuma mai hadayar ba za ka ci komai daga ciki ba, kamar yadda malaman fiqh su.
In ya je can zai rama ne ko kuwa? Farauta ne.
Yayi.
Fara ramuwar abin da ya farauta, kamar yadda Allah ya ce: wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithla ma qatala minan na'am. To idan ya taho da dabbar da zai yanka sai ta samu matsala ko wani abu, ina fata an gane, to dole ko dai ya canza wata ko kuma ya da nama, don Allah ya ce baligal ka'aba ce, sai ta isa Ka'aba, ba zai bata a nan ba.
Amma wannan kawai hadaya ce, saboda haka zai iya ƙyale ta a nan tunda ba zai yi dakon nan tafi da shi ba.
Fil An Zu'aibi Abi Kabisa al-Khuzai.
Babu.
A irin wannan babi akwai hadisi daga Zu'aib.
Abu Kabisa al-Khuzai shi ma ya kala Abu Isa hadisu Najiya.
Wancan hadisi.
Suna Najiya sahibu budul Rasulullah, hadisun hasan sahih. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, ana aiki da wannan a gurin ahli al-ilm. Qalu fi hadi at-tatawwu, suka ce idan hadaya ta tadawu'i ne, wato mutum zai je hadaya ta tadawu'i, idza abiba, in ta kasa, la ya'kulu huwa, shi ba zai ci ba, wala ahadun min rufqatihi, ko masu raka shi duk ba za su ci ba, ɗaya daga cikin rufqatihi, abokansa. Wa yukhalla bainahu wa bainan nasi ya'kulunahu, zai rabu da ita da mutane su ci. Ya ajza anhu, ta isar masa, ba sai ya rama ba. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wannan shine ra'ayin Shafi'i da Ahmad da Ishaq. Wa qalu, suka ce idza akala minhu shay'an, in ya ce ko me ya ce gari gari ma akala minhu, gargwadon abin da ya ci ɗin nan.
Ce ci ba in ya ci
Qala ba'du ahli, wasu suka ce idza akala min hadi tadawwi shay'an, in ya ci daga hadayar tadawwi, faqad damina alladhi akala, lalle ma'ana dai bai halatta ba. Babu
Rukubil gadana.
Babin da ya zo akan halaccin hawan raƙumar da aka to ta hadaya, ka iya hawanta, hakan bai zama raina Allah ba, bai zama raina,
Allah ba.
Bai zama rashin girmama mashairin lahi ba. حدثنا قتيبة قال حدثنا
عن أنس أن
النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنا. النبي ya ga wani mutum yana koro wannan raƙuma ta yanka, ka hau. Fa qala ya rasulullah innaha badana. Yace ya manzala, ai wato ta hadaya ce, ya za mu hau? Salisa ya sake cewa ka hau. Ya ce maza ya cewa hau a na ukun ko a na biyun a ko a na hudun, sai ya ce irkab hawai haka, ko kuma wailaka, duk ma'anar su ɗaya. Qala wa fil babi an Ali wa Abi Huraira wa Jabir. Hadisi ya zo daga Sayyidina Ali, Abu Huraira da Jabir. Qala Abu Isa hadisun hasan sahih.
حديث أنس
Wa qad rakhasa qawmun min ahli al-ilm, wasu malamai sun yi rangwame, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, daga cikin sahabbai da waɗanda ma ba sahabbai ba, fi rukubil badana, suka ce ya halatta a haura kumar yankan hadaya, idan hataja ila zahriha, in akwai buƙatar ya hau bayanta to zai iya yi. Wa huwa qala Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Wa qala ba'dun, wasu suka ce la yarkab, ba zai hau ba, ma lam yudarra ilaiha, da tsanantuwa zuwa ga buƙatar hakan ba, sai ya zama muttar, yana halin buƙatar dole, kamar ba lafiya, dole sai ya hau. Wancan hadisi na sama ya nuna halaccin hawa. Babu ma ja'a bi ayyi janibin ra'as yabda'u bil halqi. Babin da ya zo A wani ɓangaren kansa, dama ko hagu, in ya zo zai yi aski ranar sallah, wanne zai fara ba wa wanzami ya aske mishi, ko ku kawai miƙawa zai sai abin da wanzami ya yi? Na fata an gane. Kuma ba lalle hada, ba lalle lokacin aikin hajji ba. Ana so duk sanda za ka yi aski a fara da dama, daga nan sai hagu. Shi ma mai askin ya riƙa tambayar ina ne dama, sai fara askewa, sannan sai ya aske hagu. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن حسان عن ابن سيرين عن أنس بن مالك قال أنس يتي لما رمى النبي صلى الله عليه وسلم الجمرة، da annabi ya jefan shaidan na ƙarshe ɗin nan na ranar sallah, nahara nusukahu, ya yanka abin yankansa, ya soke nusukahu. Thumma nawala al-haliqa shiqqahu al-ayman, sai ya bai wa wanzami ko ya miƙa wa wanzami, shine nawalahu, sai ya miƙa wa wanzami tsagin jikinsa na dama, fa halakahu, ya aske. Fatahu Aba Talha, sai annabi ya ba da gashin wa Abu Talha. Thumma nawalahu shiqqahu al-aysar, sai ya miƙa masa ɓangaren hagu, fa halakahu, ya aske. Fa qala, ya ce iksimhu bainan nas, ka raba wa mutane, wannan gashin manzon Allah ne. Ma fata mun gane. To ya ga wasu riwayoyi tabbatattu cewa sun yi amfani da gashin hatta wajen neman waraka, sun nemi albarkar gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar jiƙa shi a ruwa su sha, kuma ana samun waraka daga cututtuka, alaihi salatu wassalam. To shin wannan gashin ne aka ce har yanzu shi ne ya tadawar min yadin ila yadin? Gaskiyar lamari, babban malamin Sheikh Salihu al-Usaimin da sauran malamai hatta na Rabita suka ce duk waɗannan athar, a ce ga takalmin annabi, ga gashin annabi, ga rigar annabi, ga kaza, ga sandan annabi, hatta baimar annabi, gaskiya babu wani tabbaci a kai. Domin shekaru 1000 da suka wuce, a ce da 400 da wani abu, kuma ba wata riwaya ingantacciya, wani ya karɓa an wani, wani ya karɓa an wani, ba hadisi ba ne ya tabbatar, ba isnadi ba ne, wani ya zai ce wannan gashin annabi ne ko kazaɓin annabi ne, suka ce wannan fihi nazar, akwai abin dubawa. Amma in mutum yana so a yarda da shi, ya zo ya ba da tarihi ingantacciyar ruwa ingantacciya, fulan an fulan, a tabbatar da isnadin, to sai a yadda. Amma in babu wannan magana, ba gaskiya ba ne. Sai suka ce suna ganin waɗannan gaskiya abubuwa ne da babu tabbas, ko dai wasu ne suka yi amfani da irin wannan dama suke so su ci da addinin, ake yaudaran mutane. To dan an san mutane da san annabi da ƙaunar annabi da duk abin da aka ce wannan na annabi ne, za su girmama shi. To da haka za a iya samun wasu a yi musu 419 da sauransu. Ko da mutanen mu na nan za a gan ka je gidan Kadiriya da suke ta nunawa, ai duk san annabi ne ya janyo haka. Suna so ne a ce ga wani abu na annabi, amma me ya tabbas? Babu tabbas. Na fata an gane. Saboda haka in akwai ya tabbata gashin annabi ne, to duk abin da ya fito daga jikin annabi ana neman albarkashi, kamar yadda muka sha faɗa, da Ka'aba da Ƙur'ani da jikin duk fito daga jikin, to akwai ana neman abu ne mai albarka. Allah ya ce Ƙur'ani mai albarka ne, kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna wa hadha kitabun mubarakun anzalnahu. To da haka Allah ya nuna mai albarka ne, yana da albarka, ana neman waraka da shi, ana karanta shi ta hanyar duk wani abu dai a nemi albarkarsa, ta hanyar aiki da shi, ta hanyar magani da shi, ta hanyar karanta shi, ɗaukaka da shi, duniya da lahira duka ana yi. Ƙur'ani littafi ne mai albarka.
To haka Ka'aba, a shi Hajar al-Aswad da duka annabi ya shafe su, da ar-rukun al-yamani da ar-rukunani al-yamani ne. To haka ainihin akwai riwayoyi da yawa da an nuna an nemi albarka da jikin manzo Allah, da ruwan alwalashi da kakinsa ma sahabbai ba sa bari ya je ƙasa. Waɗanda da hadisai sun tabbata cikin Bukhari, da jininsa da guminsa da gashinsa da yawunsa da komai nasa, har fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Barira ta sha. Da haka waɗannan abubuwa malamai suka ce amma sun taƙaita ga annabi ne, domin shi Allah ne ya tabbatar shi ne albarka ne. Duk wanda ba shi ba, kamar cikin sahabbai da duk sauran wani mutumin kirki, ba wani hadisi da ya nuna a yi masa haka. Da akwai, da an yi wa Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, amma ba a taɓa musu haka ba. Ba a taɓa zuwa sun yi alwala sun rage an yi nemi albarkar wannan ruwan ba. Su ma ba za su yi da a yi musu ba, saboda suna da tsantseni kuma da gudun ai su ma ba su da tabbas. Mutanen da aka yi musu bishara da aljanna, kuma Abubakar aka ce, "Mai kaji a ranka?" Ya ce, "Wallahi da na ga ɗaya kafar ta shiga, ban ga ɗaya ta kafar ta shiga ba, ba zan gama yankewa da makarin lahi ba sai na ga duk na kule a cikin aljanna. Ma amintu makar Allah." To wanda yake da wannan tunanin zai yarda a shebu guminsa da sauransu? To irin wani abubuwan da ya faru ne, sai wasu da suka zo suna da awar waliyai ne ko bayin Allah ne ko salihai ne, sai aka zo aka yi ta musu, wanda wannan kuma ya shige gona da iri, domin ba a da tabbas. Kuma ko da mutanen kirki ne, shari'a ba ta ce a haka ba, saboda hakan zai iya bayuwa zuwa ga abin da wata ma wani abauta mishi, ko a roƙe shi, ko a je kabarinsa, ko a ebo ƙasar makabartarsa, ko wani abu. Wannan da haɗari ne, kuma ya faru a tarihi, kuma yana ci gaba da faruwa. Da haka suka ce bai halatta ba, wannan khususiya ce kadai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce: حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام نحوه. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في الحلق والتقصير. Babin da ya zo game da ana yin kwalkwal, ana yin saisaye. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر قال: حلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي يا قلقل، وحلق طائفة من أصحابه، wasu daga sahabbansa ma sun yi kwalkwal, وقصر بعضهم. قال ابن عمر، عبد الله بن عمر ya ce، رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي ya ce، لكينا Allah ya ji kan masu kwalkwal, مرة أو مرتين, ya faɗa haka sau ɗaya ko sau biyu. Sun makala, sai ce, wal muqassirin, da ma masu saisaye, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, suna tambaye sa, wal muqassirin ya Rasulullah? Qala: wal muqassirin. Qala: wa fil babi an Ibn Abbas wa ibn Umm al-Husayn wa Marib wa Abi Sa'id wa Abi Maryam wa Hubshi ibn Junada wa Abi Huraira. Duk waɗannan sun rawaito. Qala Abu Isa: hadha hadith sahih, wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi. Lalle aiki ya tabbata a gurin malamai akan haka. Yakhtaruna lirrajuli, abin da suka fi zaɓa wajen fatawarsu, in dai mutum namiji ne, an ya halika ra'sahu, yayi wa kansa kwalkwal, wa in ƙasar, in ko yayi saisaye, ya rauna anna zalika yujzi anhu, suna ganin hakan ya wadatar. Wa huwa qawlu Sufyan Sauri wa Shafi wa Ahmad wa Ishaqa. Babu ma ja fi karahiyatil halqi lin nisa'i. Babin da ya zo game da karahiya. Karahiya zai iya zama haram, zai iya zama makaruhi shar'an, cewa mata kuma makaruhi ne, ba a so su yi kwalkwal, sawa'un ko a aikin hajji ma ko ba aikin hajji ba. To me ya kamata su yi? Muka ce za su tattare gashinsu, sai a yanke gwargwadon ummula, wato ɗan wannan gaba kawai, ɗan kit za a yanke, shi kenan ya wadata. حدثنا محمد بن موسى الجرشي البصري قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا همام عن قتادة عن خلاس بن عمرو عن علي قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم An tahlika almar'atu ra'saha, annabi ya hana mace ta aske kanta, duk da malamai suka ce hadisin da'ifi ne. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أبو داود عن همام عن خلاس ما هو kamar wancan, ولم ير عن علي, shi da bai ambaci cewa daga Sayyidina Ali ba. قال أبو عيسى حديث علي فيه اضطراب. A wannan hadisi na Sayyidina Ali akwai ittirab. Menene ittirab? Alamun rashin hadda daga ɗaya daga cikin masu ruwayar. Yau ya ce kaza, wata ran kuma sai ya ce kaza. Shi ake kira al-ittirab, hadisin muttaribi, wanda ba tantance magana ba ta yadda samu yana nuna rashin hada da kuma cin karo ko da wani hadisi ingantacce ko kuma a karan kansa. Shine ma'ana hadisi muttaribi, wato yana nuna ƙarancin haddar mai ruwaya. Wa ruwaya hadal hadisi an Hammad bin Salama, amma an rawaito daga Hammad bin Salama, daga Qatada, daga Aisha, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an tahlika al-mar'atu ra'saha, annabi ya hana mace ta aske kanta. Wala ma haka aiki yake inda ahli a gurin malamai, la yarawna ala al-mar'a halqan, ba sa ganin akwai aski ga mace. Wa yarawna anna alaiha taqsir, abin da suke gani kawai ta dan yi saisaye ko ta dan rage gashinta. Babu ma ja fi man halaka qabla an yasba aw nahara qabla an yarmi. Babin da ya zo game da mutumin da sai ya riga ya aski kafin ya yanka, ko ya riga ya soke dabba kafin ya jifa. Wanda mun sha bayani cewa abubuwa ne guda huɗu a layi ake son yi. Idan an yi takadimi da ta'khir bisa rashin sani ko kuskure.
Na farko jifa, na biyu yanka, na uku aski, na huɗu sai ziyara, wato
ma'ana dawaful ifada, zuwa Maka domin yin dawafi, sai mutum ya dawo Mina a ranar. Ala hadasana, to sai aka ce nan mutumin da halaka qabla an yazba aw nahara qabla an yarmi, yayi aski kafin ya yanka, kuma ya kamata ya fara yanka ne kafin ya aski. Aw nahara qabla an yarmi, ko ya soke dabba tasa kafin ya jifa, kuma ya kamata ya jifan ne sannan ya zo ya yanka. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، wani ya tambayi manzon Allah ya ce halaktu qabla an asba, ni tuni ne aski kafin na zo ne yanka, kuma ya kamata in yanka ne kafin ne aski. Ba ya ce yanzu je kai yanka, wala haraja, babu laifi. Wa sa'alahu akhar, wani ma ya tambaya, faqala, ya ce nahartu qabla an armi, ni kuma na fara soke dabba ta tun ban yi jifa ba, kuma jifan ya kamata in je in fara yi a karon farko sai in zo in yankan. Qala, sai ce irmi wala haraj, je kai jifan, babu laifi. قال وفي الباب عن علي وجابر وابن عباس وابن عمر وأسامة بن شريك. قال أبو عيسى حديث عبد الرحمن بن عمرو حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم، وهو قول
Halaccin sa
turare. Ma'ana ya samu ƙaramin yanci. Me yasa ake
yanci ne? Zai iya sa kayan gida,
zai iya yin aski, dama gashi ma ya aski, zai yi da abin da aka haramta banda mu'amala da iyalinsa in yana tare da su, sai ya je ya yi ɗawafi na ranar sallah. Na fata mun gane. Idan da hakan za ta faru, bai je ya yi.
wancan ɗawafin ba, to lalle sai ya yi yanka, amma aikin hajjinsa ya yi. In kwa kafin ya jifa na ranar sallah, sannan bai yi waɗannan abubuwa duk guda hudun ba, sai haka ta faru, aikin hajjinsa ya ɓaci duk da ijma'in malamai. Domin aikin hajji yana ɓaci da me? Da abu guda biyu: tarku rukunin min arkanil hajji, sai kuma aljima yufsidul hajja, yana aikata aikin hajji kafin mutum ya at-tahallul al-asghar. In dai haka ta faru, aikin hajjinsa ya ɓaci, kuma sai ya yanka abin yankansa, kuma ya zo ya aikin hajji shekara mai zuwa. In ko bayan ya samu wannan yanci ne, to zai yanka kuma ya yi zunubi kuma ya istighfari, daga baya zai wancan dawafi na ifada. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشام قال أخبرنا منصور يعني ابن زاذان عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة قالت عائشة تتي طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يحرم. Ni na yi wa annabi turare, na sassa masa turare kafin ya ɗau harami a Zulhulaifa. Ma'ana za ka ɗau harami za ka iya sa turare, shi kansa kayan haramin ma aka ce ka iya sa musu kafin ka ɗau niyya. In an ci gaba da jin ƙanshi daga baya, babu laifi. Wa yawman nahari, sai ranar sallah, ranar da ake waɗannan abubuwa, qabla an yatufa bil baiti, kafin ya je ya ɗawafi na ranar, bi ɗibin, na sa masa turaren da fihi miskun, akwai almiski ma cikinsa. Haka ya samu at-tahallul al-asghar, ya halatta ko bai yi dawafi ba. Wa fil babi an Ibn Abbas qala Abu Isa: hadithu Aisha hadithun hasanun sahih, wal amalu ala hadha inda aksari ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Haka aiki ya tabbata a gurin da yawa cikin sahabbai ta ilimi da wanda ba sahabbai ba. Yarawna anna al-muhrima, suna ganin wanda ya shiga harami, idza rama jamratul Aqaba, in ya jifa na ranar sallah, yawman Magana ce positive, ba korewa, labari ne ba korewa, ba harfu na fai a ciki. Shi ne ake cewa musbat ko mujib. Idza kana al-kalamu mujiban ko idza kana al-kalamu muthbatan, magana tabbatacciya, magana da ba korewa. Sannan wa kana al-kalamu tamman, magana ce cikakkiya, ma'ana cikakkiya an ambaci mustasna minhu. Mustasna minhu shine abin da aka yi togaciya daga gare shi. To har shi mustasna da illa wajibi na masa fataha, shine illan nisa'a. Karka ce illan nisa'u, illan nisa'i, illan nisa'a, shi wajibi ne. Halalahu kullu shay'in haruma alaihi illan nisa'a. Amma idan ya zanto idan kana kalamu tamman, in magana ta ɗin ce, sannan akwai korewa ciki, to anan jaza nasbul mustasna ala al-istisna aw raf'uhu ala al-ibdal, ko kan yi nasaba ala al-istisna ko kuma ya bi al-badal ya zama tabi'i. Na fata mun gane. To wannan shine abin da ya tabbata inda ya samu at-tahallul al-asghar. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Wa qad ruwiya an Umar bin al-Khattab, an rawaito daga Sayyidina Umar, annahu qala, ya ce: halalahu kullu shay'in illa an-nisaa wa tiba. Ya halatta komai illa an-nisaa wa tib. Shi sai ya ce banda mata, banda turare, in ji Sayyidina Umar. Amma dai ya tabbata har turare ya halatta. Wa qad zahaba ba'd ahli al-ilm, wasu malamai sun tafi ila haza, akan wannan ra'ayi na Sayyidina Umar, Min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, wa huwa qawlu ahli al-Kufa, shine ra'ayin malaman Kufa. Babu ma ja'a mata tuqta'u talbiya fil hajj. Babun da yazo cewa yaushe ake dakatar da talbiya a aikin haji. Ma'ana idan mutum ya zo tun daga sanda ya ɗauko harami, zai ci gaba da yin talbiya a duk inda ya tsinci kansa, sai dai ya huta ko wani abu da duk sanda aka samu canjin yanayi ko aka tashi daga bacci ko menene, a ta talbiya tun da ya ɗauko harami. Ba zai yanke talbiya ba har sai ya shigo cikin masallacin harami, zai je ya fara ɗawafi kamar in umara ne. Daga nan aikin hajji ne, zai ci gaba da talbiyarsa har zuwa ranar sallah, ran da zai yi jifan na ranar sallah. Ina fata mun gane. Ma'ana har ranar sallah zai ci gaba da yi, tunda wannan zai ɗauki niyya, zai ci gaba 9 ga wata, 10 ga wata, sai ya yi ji. قال وفي الباب عن عبد الله بن عمرو قال أبو عيسى حديث ابن عباس حديث صحيح. Wannan hadisi ya inganta, duk da suka ce marfu'i din da'ifi ne, amma mawqufin ne a Ibn Abbas shine ya inganta. Wal amalu alaihi inda aksari ahli ilm, aiki ya tabbata akan wannan a gurin dayawa gurin malamai. Qalu, suka ce la yaqta'u al-mu'tamir, mai umara ba zai datse a talbiya ba hatta ya salima al-hajar, sai ya zo ya taba hajar al-aswad. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce idan ta ila buyuti Makka, ai da zarar ya shigo cikin garuruwan Makka to zai iya tsayawa, qata talbiya. Wal amalu ala hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai aiki shi ya fi bisa hadisin annabi da ya ce sai an shigo harami. Wa bihi yaqulu Sufyan wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Babu ma ja'a fi dawafi ziyara bil layl, abin da ya zo na halaccin yin ranar sallah har zuwa dare. Ma'ana ranar sallan nan in baka zo da wuri ba, ko ka zo makan a makare, ko wani dalili yasa baka zo kai
har zuwa dare na ranar washe garin 11, za ka iya ɗawafinka, sai ka dawo ka kwana.
a cikin Na fata mun gane, shine tawafin ziyara. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا مهدي قال حدثنا سفيان عن ابي الزبير عن ابن عباس وعائشه ان النبي صلى الله عليه وسلم اخر طواف الزياره، cewa annabi ya jinkirta tawafin ziyara ila layli, zuwa dare. Sai da wasu suka ce shazi ne hadisin, domin abin da ya tabbata a hadisin Jabir cikin Sahih Muslim, annabi ya yi dawafin ne da rana a ranar sallah. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد رخص بعض أهل العلم، wasu malamai sun yi rangwame, fi an yu'akhkhara, cewa a dawafin ziyara, dawafi na ranar sallah, ila laila, har zuwa dare. Wastahabba ba'dhum, wasu kuma sun ce mustahabi ne, an yazura yawman nahari, mutum ya ziyarci makaɗinsa ya dawafi ranar sallah. Wa wasa ba'dhum, wasu ka yalwata cewa an yu'akhkhara, za a iya jinkirtawa, walau ila akhir ayyami min.
Sai ya samu Abtah, wato bayan gari ne, bayan garin Maka, akan hanyar Madina, amma daga farko-farkon cikin garin Maka. To gurin shi ake kira Muhassab, kamar da muka faɗa a karatun Bukhari, ko at-tahsib ko Muhassab, wanda wancan mai ishiriniya Alfazazi yake ishara: khalilan ya uja bil muhassabi wanzila. Wanzila shine an-nuzul bil muhassab. To a da kenan duk wanda zai fita mustahabi ne ya tsaya ya da zango a wannan tasha da Annabi ya tsaya ya da zango, ya jira, ya kwana zuwa washe gari, ya jira Aisha ta je ta yi duk abin da za ta yi na ɗawa na ainihin wato umara. Ya ce, to za mu jira ki. Ma'ana kamar ka gama komai a cikin birni, ka taho, sai ka je Ɗan Ladi na Sidi, sai ka yada zango a nan don ya zama ma abu mai sauƙi. Da ka tashi za ka yi hanyar Maiduguri ne ka koma Madina, ba sai ya taho daga cikin gari ba. A nan ya je yada zango, shine a gurin ake ce mishi Al'abtah. Ina fata mun gane. To kaga wannan duk yanzu ba zai ma samu ba. To ba tafiya ce irin ta da ba. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي ya kasance, wa أبو بكر وعمر وعثمان ينزلون الأبطح، suna yada zango a Abtah. قال وفي الباب عن عائشة وأبي رافع وابن عباس. قال أبو عيسى حديث ابن عمر حديث صحيح حسن إنما نعرفه من حديث عبد الرزاق عن عبيد الله ابن عمر.
غريب.
وقد استحب بعض أهل العلم، wasu malamai na ganin ana so nuzul al-Abtah, mutum
Ya da zango a wannan guri ba shi da ɗaya daga cikin ayyukan
aikin haji. Fi shay'in, kwata kwata ba shi da cikin komai. Inna ma huwa manzilun,
sauki ne dai
Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya yada zango a gurin ne masa sauƙi.
dan ya
Qala shine at-tahsib al-muhassab, ya da zango a wannan gurin
ba komai ba ne daga cikin ayyukan aikin haji. Inna ma huwa manzilun nazalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Isa at-tahsib, abin da yake cewa at-tahsib nuzul al-Abtah, ya da zango a wannan guri. Qala Abu Isa hadha hadithun hasan sahih. Da haka kamar yadda ma muka ce, hatta ga wani abu ne yana da alaka da babun ƙarshe, babu man nazala al-Abtah, babu wanda ya sauka Abtah. قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى
قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حبيب المعلم عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت، عائشة تتي إنما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم الأبطح، النبي ya sauka a wannan guri ne لأنه كان أسمح لخروجه، shi zai fi mai sauƙi wajen fita ne kawai. Da ya tashi zai fita ba ɓata lokaci, dandanan zai bar cikin garin Maka. Wallahu ta'ala a'lam. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة نحوه. To kamar ziyarar Madina ne, zuwa ziyara Madina ba manasikul hajji, ayyukan aikin haji.
cikin
Mutum zai iya zuwa ya gama aikin haji kakaf ya dawo gida ba tare da ya je Madina ba, ko bai laifi ba, ko bai zunubi ba, kuma aikin hajjinsa ya yi. Amma musamman bako wanda bai taba zuwa ba, a ce ya je aikin haji kuma bai je Madina ba, ga guraren ziyara, ga lada, ga sauransu, wannan kamar yayi wa kansa asara, kuma kila ba lalle ya sake dawowa ba. Sannan Madina guri ne da takanas ta Kano Annabi ya ce a iya takakka domin a zo a ziyarci masallacinsa. Alaikum salam. Yawa dangane da karatun Lahadi, a wannan Lahadi akwai karatu insha Allah. Sati na sama ne ba za mu yi ba, akwai wani karashin karatu ne na Muwaɗɗa wanda muke bi a UDP Road.
To sun matsa sosai akan dan Allah zuwa ƙarasa shi. Wajen shekara 2 na dakatar da shi saboda wasu dalilai, amma suna ta zuwa, suna ta zuwa. Na ce to insha Allah tun da nan Lahadi ana yin fiqh sunna, in muka yi wannan Lahadin, wani satin ba za mu yi ba, duk sanda ba za mu yi ba da za mu sanar ran Juma'a insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace.